Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke kashi na 17. Ummi Tejim ta ce, kuma fa haka ne Hajiya, kin yi gaskiya. To kawai abin da ya fi shine kawai wani gida na nan a kusa da ni. Kawai gobe zan tarkata su su koma a can. Tunda nan ɗin ina tare da Sabra yanzu fa ko magana ba sa yi. Tunda aka yi auren nan ba su zauna su yi magana ba, ina kankalce da su. Hajiya ta ce, yauwa kin ga abin da nake faɗa miki ko? Amma idan gidansu ɗaya dole ne wani abun zai sa shi da zai sanya su yi wa juna magana. Amma a haka kam akwai gyara. Ummi ta ce wannan gaskiya ne kuwa. Ai kuwa goben nan za su tafi. Daga nan suka ci gaba da firarsu. Zuwa dare kam Nawal ta sake da Ummi daɗi da kuma ƙari da ma idan ta tuna Baffa ɗin ya fita sai ta ji wani sanyi. Haka ta ware suna ta fira sosai har Ummi tana mamakin ta. Sai a wajen 10:30 ne ya shigo gidan, bai ma lura kuma da Nawal da ke kusa da Ummin ba. Ya faɗa a cikin kujera cikin sigar shagwaɓa yake cewa, Ummi wallahi na gaji da yawa yau. Daɗi Nawal ɗin ta ji maganar tasa ma tana mata yanayi da ta MK. Cikin sanyi ta yi istighfari. Cikin sauri ta yi istighfari domin tuno da cewa yanzu tana da aure. Ummi ta kalle shi, Baffa sarkin shagwaɓa. To ai yanzu ba ni za ka yi wa ba. Ta nuna masa Nawal, kaga wadda za ka ci gaba da yi wa shagwaɓa nan. Gaba ɗaya manta ma da yarinyar, jin an tuno masa da ita ne ya sa nan da nan annurin fuskar sa ya ɗauke. Ummi tana gani kuwa ta sake tabbatar da maganar ƙawarta ta. Bata sake yi masa magana ba, ta dubi Nawal ta ce, tashi ki kawo mijinki abinci. Cikin natsuwa ta tashi ta yi hanyar kicin. By mistake kawai ɗago idanunsa bai tsaya ko ina ba sai a tudun hips ɗinta. Nan take ya kawar da kansa, ya kawar da kai, ya saki wani irin tsaki. Wannan yarinya har ta san ta saka irin abin da Turawa suke saka na cikon hips. Ummi da ta ji yana tsaki ne ta ce, ko dai yunwa ce Baffa? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce a'a. Ta sake cewa, Baffa Nawal fa tana zuwa makaranta. Shine na ce me zai hana ita ma ka mai da ita tunda kai ma wajen aiki kake zuwa. Kaga ba daɗi ta zauna ita kaɗai a gida. Ummi ni yanzu ban da time amma zan yi magana sai a kai ta a JSS 3 a JS nawa ma za a sa ta? Baffa JS kuma yarinyar take university? Ki ƙyale ta. Ta ce a ƙyale ta haka kuma ta zauna babu makaranta babu kunya ya sake cewa i. Ummi bata sake yi masa magana ba. Nawal ta kawo masa abinci ta ajiye masa. Ba tare da ta ce komai ba, shi ma bai ce da ita uffan ɗin ba. Ummi duk tana kallon su. A nan kuma ta sake tabbatarwa gara ma dai ta mai da su ɗin wani gidan su kaɗai. Ko five spoon bai yi ba, ya kuma ajiye tashi ya ce, Ummi good night. Ta ce to Baffa da safe. Bai fi minti 30 da tafiya ba, Ummi ta sa ta yi wanka, ta ba ta humra mai ƙamshi ta shafa, sannan ta saka kaya madaidaici daidai kuma bacci. Ta kama hannun nata suka yi fat ɗinsa. Sai da suka je har falo sannan ta nuna mata ɗakinsa ta ce, ga ɗakin naku can, ki je ki kwanta sai da safe. Jikinta ne ya sanyi, haka ta fara tafiya salo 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 har dai ta je bakin ƙofar ɗakin ta juya ta ga Ummi ɗin tana tsaye. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Ummi ko tana ganin shigar ta ɗakin ta juya fat ɗinta ran ta fes. Tana shiga ɗakin ta ga duhu ya gauraye gashi kuma ya ƙure AC bayan sanyin da kuma ake na duniyan nan. Mai da ƙofar ta ta rufe, duk abin da ake yana jinta domin kuwa ba barci yake ba. Tun daren shekaran jiya rabansa da barci mai daɗi da ya fara sai kuma ya farka. Ke me ya kawo ki cikin ɗaki na? Ta tsinci maganar tasa. Tsoro ne ya kama ta cikin sanyin jiki ta ce Ummi ce ta kawo ni. Juya ki fice min daga ɗaki. Zuwa yanzu kan muryarta ta fara rawa ta ce don Allah ka yi haƙuri. Tashi ya zaune ya kunna wutar ɗakin. Haske yanzu ne a ɗakin ta gan shi muraran babu kaya a jikinsa. Sai gajeren wando murɗaɗɗen jikinsa ta kalla. Ga ƙirjinsa duk gashi kuma ta yi saurin kawar da idanunta. A cikin ɓacin rai ya ce za ki wuce ko sai na taso? Hawaye suka zubo mata ta ce to ina zan je? Ki fice ki bar min ɗaki na. Ke bayan ɗaki na ma ki fice daga fat ɗin nan gabaki ɗaya. Tsugunna ce a wajen ta fara rusa kuka. Wayyo Allah na yaya Sultan, na shiga uku ka zo ka cece ni. Sultan ga ranar ka ta zo a yau. Bakin ciki da takaici suka kama shi sai ka ce wanda kuma ya dake ta take kira masa wani ƙato ya zo ya cece ta. Ya ce ke bari ki ji, ba Sultan ba ko sarki za ki kira sai kin bar min ɗaki na. Ya yunkura zai sauko daga gadon, tana ganin haka kuwa ta tashi tana goge hawaye ta fice daga ɗakin tare da jawo masa ƙofarsa. Ya ce fine, tare da kashe wuta kuma ɗakin ya kwanta. Tana zuwa falo ta kwanciyarta akan kujera sai dai da ƙyar baccin ya ɗauke ta saboda tsoro. Ta saba kullum ga ta ga ummanta take bacci. Ana kiran sallah asuba ta fice daga fat ɗin ta tafi ɗakin Ummi.
A lokacin Ummi tana kan sallaya kawai sai ganin Nawal ta yi. Ta ce, "Nawal, ya na ganki tun yanzu? Lafiya kuwa?" Ummi, "Lafiya ƙalau, ya tafi masallaci ne shine na taho nan." Ummi ta yi murmushi tare da girgiza kanta kawai. Gari na yin haske bayan sun yi breakfast ne Ummi ta kalle ta, ta kalle shi ta ce, "Baffa, je ka haɗo kayanka, za ku koma gidanku." Cikin sauri Nawal ɗin ta kalle ta, shi ma mamaki ya ce, "Ummi, gida kuma? Menene laifin nan ɗin?" To idan ka gama ma tambayar tawa, bari ni kuma na je na ɗebo ma kayan naka tunda ban isa na faɗa maka ba. Miƙewa ya ba tare da ya yi magana ba. Daga haɗo kaya ya je ya zauna har Ummi ta fara tunanin bin sa, sannan kuma ya shigo falon ɗauke da trolley guda ɗaya. Ya tsaya a kansu ba tare da ya ma zauna ba. Hannunsa ɗaya ɗauke da jaka, ɗayan kuma ya tura shi cikin aljihun wandonsa. Ummi ta kalle shi ta ce, "Kayan Nawal suna cikin motarka, ka je ka kai gidan da kake ajiye baki, nan za ku koma da zama. Mu ma ga mu nan zuwa kuma." Fita ya daga falon ransa duk ba daɗi. Ummi ta kalli Nawal, "'Yata, ki yi haƙuri da halin Baffa, wata rana zai sauya. Taimako ɗaya da nake so ki min shine ki taya ni daidaita Baffa na. Duk abin da kika ga babu a gidan ki masa magana. Kar ki ji shakkarsa, mijinki ne, kin ji? Tun daga ranar da kuma aka ɗaura muku aure kun zama ɗaya. Zai san sirrinki, za ki san nasa. Ki taimaka ma Baffa ya daina wasu halayen nasu, kin ji ko?" Zancen zuci ta fara, wai ta yaya kowa yake cewa wai na sa shi ya daina wasu abubuwan? Ta yaya zan iya? Me ya sanya kuma suke son wai ɗora min abin da ni na san ba lalle ne na iya ba? Domin ta ba wa Ummi ƙwarin gwiwa sai ta ce, "To Ummi, insha Allahu." Daga nan Ummi ta bata magungunan tsimi da na infection, ta ce ta dinga amfani da shi. Ita dai kawai ta karɓa ne, amma idan ta sha ma amfanin me zai mata? Bayan ɗaki ma ana korarka, baka da ikon kwana a ciki. Har gidan Ummi ta raka ta. A lokacin da suka je baya gidan, sannan kuma ta sake yi mata faɗa akan ta yi wa mijinta biyayya. Daga nan ta yi mata sallama ta tafi gida. Ummi na tafiya ta duk gidan ya mata faɗi. Wayarta ta ɗauka ta kira Najma, sai suka yi ta fira har ta jiranta ya ɗan saki, suna kuma sallama ta ga ba a ja mata ko sisi ba. Inbox ɗinta ta duba ta gani ko wani ne ya yi mata transfer, amma kuma bata ga komai ba. Sai dai kuma data da ta ga wata namba ta turo mata. A lokacin ta kira namba aka ki ɗauka. A fili ta ce, "To maybe dai bonus ne aka bani." A nan ta kuma fita a harabar gidan tana kallon tsari da kuma yanayin gidan. Gidan ya yi kyau kuma ya burge ta sosai. Harabar gidan tana da girma sosai. Bakin gate ta kalla ta hango mai gadi yana jin rediyo. Ta ƙarasa suka gaisa, sannan ta dawo ciki. Can wajen gefe wajen kuma bayan ɗakunan su ta duba ta ga wani ɗan ƙaramin swimming pool. Cikin murna ta ce la, tare da ƙarasawa wajen da gudunta. Tana zuwa ta fara wasa da ruwan, kafar ta kuma ta tsoma a ciki. Cikin sauri ta janye saboda sanyin da ta ji. A wannan wajen kam a nan ta wuni, sai wajen yamma sannan ta koma ɗaki. Da daddare ba ta yi girki ba saboda ta gaji. Kawai lemukan da ta gani ne a firij su ta sha, ta kushi ta kunna kuma kallo. Ta yi kaɗan sannan ta je ɗakin da aka nuna aka saka mata kayanta ta yi wanka ta kwanta. Da ta fara jin tsoro za ta leko ta window ta kalli ɗakin mai gadin. Idan ta hango hasken fitilarsa sai ta koma ta kwanta. Haka ta yi da har bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa bai dawo gida da wuri ba sai dare ba, da ya kuma dawo ma ko ɗakin da take bai nema ba, ya wuce ɗakin sai ya kwanta. Da asuba tana idar da sallah ta fara karatun Alƙur'ani. Har gari yayi haske, Alƙur'ani ta ɗauka ta fita waje tana ta zagaya tana tilawa. Cikin baccinsa ne ya ji ƙira'ar kai daɗi mai daɗi, tana kuma rera karatun Alƙur'ani. A daidai setin window ɗinsa, idanunsa cike da bacci. Ya ja waya sai ya duba time ɗin, ƙarfe 7:41. A hankali ya tashi zaune, shi bai koma baccin ba, shi kuma bai tashi ba. Kansa ya dafe da hannunsa, tun shekaran jiya yake so ya yi bacci, amma damuwa ta hana shi. Yanzu yau ya samu baccin kuma ya fara ɗaukarsa, amma ita kuma wannan ta hana shi, shi dai ba shi da damar hana ta karatun Alƙur'ani. Dole dai sai haƙura ya da baccin, ya tashi ya shige toilet. Daga nan kuma ya wanka ya fice daga gidan ya gabaki ɗaya. Da yamma tana zaune ta fara tunani ta kuma ta wace hanya ce za ta shirya Baffa. Ta san dai masu irin wannan halin hanya ta farko ita ce ka dinga tunatar da su, to amma ta yaya? Shi da baya ma zama gidan, dole bari dai za ta sai ranar da yake zaune a gida sai ta fara gabatar da makaman yakinta. Washe gari da safe ma karatunta ne ya tada shi daga bacci. Gashi idan ya tashi daga baccin zai yi wahala ya koma a lokacin.
Already ya yi sallarsa tun asuba, don haka kawai ya tashi wanka ya fara duba wasu document a kwamfuta. Yana jin ta har zuwa lokacin da ta gama karatun. Ita ma ana ta ɓangaren bayan ta yi wanka ta ci abinci. 12 saura a lokacin ta duba waje. Ta duba waje ta ga duka motocin gidan suna nan. Alamun yana nan yau bai fita ba ko ina. Browsing ta yi ta ɗauko wa'azin da ake magana akan kule-kulen 'yan mata. Shi ko yana ɗakinsa a lokacin ya ma gama aikin da yake, zai kwanta ya bacci zuwa azahar. A lokacin ta kunna TV, ta jona wayarta, ta yi connecting, sannan ta kunna wannan wa'azin, ta ƙura volume yadda zai iya jiyo ta. Bacci ya fara ɗaukarsa, ya je a gida, ya ji gida kuma kamar zai fashe da ƙarar wa'azi. Ya ɗauki filo ya toshe kunnuwansa da shi, amma still dai bai daina ji ba. Cikin sauri ya tashi zaune ya ce, "Yau na shiga uku na. Yarinya na ita kaɗai ma ciwon kai ne, yau ba za ta taɓa bari na na rintsa ba. Da asuba karatun Alkur'ani, yanzu kuma kusan 12 rana kuma ta kunna wa'azi, ko kashe ni take son yi ne?" Cikin ɓacin rai ne ya fito daga ɗakinsa, daga shi sai tirikwatansa mai laushi. Babu riga ma a jikinsa sai vest, murɗaɗɗen jikinsa kuma ya fito fili. A daidai lokacin da ya ƙaraso, mai wa'azin ne yake cewa, "Kuma maza ku ji tsoron Allah, ku daina damukar matayen da ba naku ba, ko hannun mace ka riƙe haka haramun ne, bare kuma ka rungume ta ka sa ta a ƙirjinka ba tare da aure ba. Sannan kuma 'yan mata ku riƙe mutuncin kanku." Yana ƙarasowa wajen ya ɗauke ta cak, ya ɗauke ta cimak, ya ɗora ta a kafaɗarsa, ya yi bayan ɗakin su da ita. Harbe harbe ta fara tana cewa, "Ka sauke ni, wallahi ka na daina, don Allah ka sauke ni, ka yi haƙuri." Amma ko sauraron ta ma bai ba, sai da ya je bayan ɗakin su kawai ya wulla ta cikin swimming pool. Swimming pool ɗin na ya juya. Ga sanyin da ake yi a gari, shi kansa ruwan ya ɗauki sanyi. Tana jin ta cikin ruwan ta shiɗe. Ta fara karkarwa sanyi kuwa, tana kuma kiran, "Ka taimaka min, zan mutu." Tana ƙoƙarin fitowa santsi ya ja ta ta koma ciki. Can ƙasan ruwan kuwa ai kuwa sai ruwa ya fara shiga hancinta da bakinta ɓulɓul ɓulɓul. Daga nan ta some. Shi kuwa ya kusa shiga falo ne ya ji shiru. Ya daina ya ɗan ya kuma daina jiyo ihunta. Kamar wasa ya juya ya kalli wajen, kawai sai ya ga babu yarinya, babu dalilinta. Gabansa ne ya mummunan faɗuwa, cikin sauri ya furta, "Inna lillah." A guje ya koma wajen, yana zuwa kuwa ya ganta a kwance a ƙasan ruwan. Zaro idon sai gabansa na faɗuwa. Bai yi wata wata ba ya faɗa cikin ruwan ya ɗauko ta kamar jaririya ya tsaya a cikin ruwan. Tana ɗauke a hannunsa yana kuma kallon ta. Dogon gashin ta mai santsi ya ji ruwa, sai ya ga ya ƙara kwanciya a kanta. Jelar gashin tana yawo a cikin ruwan. Madaidaitan cibulankenta sai suka sake fitowa saboda rigarta da ta liƙe a jikinta. A ƙasan wajen ya kwantar da ita, sannan ya fito ya fara jijjiga ta yana cewa, "Ke, ke, ki tashi mana." Amma shiru kake ji, babu ko motsi. Gabansa ne ya fara tsananta faɗuwa, duk ya rikice ya rasa abin yi. Sake jijjiga ta ya ce, "Ke Nawal, ki tashi mana, wasa nake maki fa. Kar ki mutu, ki tashi mana." Nan ma shiru, babu alamar motsi a wajenta. Ya rasa ya zai yi ne, ya ɗebo ruwan wajen ya kwara mata, amma bata farka ba. Shashafa cikinta ya kalla. Shafaffen cikinta ya kalla, ya ɗora hannunsa ya danna a hankali, ruwa ya fito daga bakinta ɗan kaɗan. Ya jira ko za ta farka, amma kwata-kwata kuma ba ta motsi. Kalle-kalle ya fara kamar yana tsoron wani abu ya gan shi, sannan kuma a hankali ya kai hannunsa akan dogon hancinta ya toshe hancin, sannan ya fara kai fuskarsa dab da tata fuskar. Ya ɗora bakinsa akan nata ya fara hura mata iska a bakinta. Lokaci ɗaya ta fara tari, sai kuma a lokacin ya ɗauke bakinsa daga kan nata. Cikin wahala take buɗe idanun nata har ta buɗe shi baki ɗaya a fuskarsa, yayin da shi ma ya zuba mata ido yana kallonta.
Piano on the beat.
Kallonta ta kai zuwa jikinta, ta gan shi ɗale a kan ƙirjinta, shi ma ganin hakan tana kallon jikin nata ya sa ya kalli wajen. Cikin sauri ya tashi daga jikinta gabaki ɗaya, kunya ta rufe shi, sai kawar da fuskar sa yake yi, bai yadda sun haɗa ido ba. Ya yi hanyar da za ta sada shi da cikin falon nasu. Sararin samaniya ta kalla tana mai da numfashi a hankali, sannan kuma ta yunƙura ta tashi zaune a fili ta furta, "Marar imani kawai." Tashi ta ta nufi hanyar falon nasu, sai karkarwar sanyi take yi, ɗaki ta shige ta sauya kaya, sannan ta busar da gashin kanta, ta kulle ƙofarta tare da kuma shigewa cikin bargo. Yana shiga ɗakin sai ya zauna a bakin gado tare da dafa kansa a hannu hannu biyu. Yanzu Da ta mutu me zai ce wa Ummi? Shikenan fa shi ma ya fi sahun masu kisan kai. Amma ita ma tana da laifi. Ya ga alama ba ta jin magana. Baya son hayaniya, amma ta ƙure masa volume ƙara, ta kule masa volume ƙara kamar za ta fasa masa kai. Ko da yake ba ta da laifi tunda bai faɗa mata dokokinsa ba. Amma ya kamata ya fara yi kenan. Tashi ya shige toilet, ya sake yin wanka, sannan ya kwanta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.